Sallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Lu'lu' wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhani na Fuad Abdulbaki, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi.
هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل.
Wannan masallaci Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayya Abuja. A kasancewar wannan shine karatun farko bayan sallah, kuma shine karatun farko a cikin wannan shekara ta musulunci, wato shekara ta 1447. To ina ganin za mu tsara karatuttukan yadda ake ɗaukan su, sai wannan ya zamo shine na ɗaya, sai ya zamo karatuttukan littafin yana fita na kowane shekara ne, duk da baya dai an ɗan ɗaɗɗauka da sauransu. To sai ya zamo za mu tashi daga wannan, zai zama karatu na farko kenan, imana a cikin wannan shekarar. Alhaji bai gane ba, ba a ji ne? To ya ƙara shi ya yi insha Allah. Saboda haka wannan zai zamo kamar shine ƙasar na ɗaya. A kuma kamar yadda muka sani, watan Muharram tana da falala mai yawa, amma akwai hadisan da ake kawo akan wasu ibadodi wanda ba su inganta ba. Amma batun darajar watan da falalanta, watan Muharram tana cikin watanni masu alfarma, masu girma, daga Zulƙada, Zulhajji da watan Muharram sai watan Rajab, wadda Annabi ya ce su ne guda huɗu watanni masu alfarma. To kuma wannan ita ce watan farko a musulunci. To gaskiya babu wata ibada ta musamman da aka tsara wanda za ka yi saboda watar, sai dai azumin Tasu'a da azumin Ashura, kamar yadda muka yi bayani shekaran jiya a karatun Riyadus Salihin a masallacin PW. So da yawa za ka ga a media ana turo ko wasu addu'o'i ko wasu abin nan ko wasu abubuwa na sabon shekara da sauransu, gaskiya duk ba su inganta ba. Ranar 9 ga wata sunna ne a yi azumi, ranar 10 ga wata sunna ne a yi azumi, Tasu'a da Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi 10 ga wata, sai ce idan shekara ta kewayo za mu yi ranar 9 ga wata. Kafin shekara ta kewayo Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rasuwa. To saboda haka aikin Annabi ya sunnanta azumin 10 ga wata, sannan maganansa, umarninsa, maganansa cewa za a yi ya sunnanta yin 9 ga wata. Mun fahimci wannan ko? Sai kuma azumin Litinin da Alhamis wanda aka saba yi a kowace wata, ana yi a wannan watan, shi ma sunna ce kuma yana da daraja, shi abu ne tabbatacce. Sai na uku, ayyamul bid, kwanakin haske, 13, 14, 15. Wannan ma ya ainihin ana yin azumi, sunna ce. Amma bayan shi wasu ibadodi da za a yi ta ƙaga maka, akwai masu cewa ranar farko ga sallan da za ka yi, ga abubuwan da za ka karanta, rana ta biyu har Muharram ta kare. Gaskiya duka wayannan ba su inganta ba. Saboda haka mutane su riƙe abin da ya tabbata. To sannan akwai wata magana ta malamai sun yi musayan fahimta, shine yin azumin nafila ranar Asabar, wanda kun san an sha yin maganan a nan. Ko ɗazu wani ya bugo min waya yana tambaya na, gashi yanzu Tasu'a da Ashura sun faɗo ranar Juma'a da Asabar, to mutum zai iya yi? To ina jin wannan matsala mun sha tattauna ta, amma tunda na ga an fara bugowa ana tambaya, shi yasa zan ɗan yi bayani a taƙaice kafin mu fara karatu.
Wato hadisai ne da suka zo da yawa, kuma babban maganan akan hadisai ne guda biyu. Duk da hadisan suna da yawa, amma dukka malaman da suke gina magana suna gina su galibi akan hadisan nan guda biyu ne. Na farko, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin matarsa ta shigo tana azumi ranar Juma'a, sai ya ce mata, shin ta yi azumi jiya ne? Ta ce ba ta yi ba. Jiya yaushe kenan? Alhamis. Ta ce ba ta yi ba. Ya ce, za ki yi gobe? Ta ce a'a. Gobe yaushe kenan? Sai ta ce, sai Annabi ya ce to ta sha ruwa, bi ma'ana bai halatta ta yi azumin Juma'a shi kaɗai ba. Wannan shine hadisi na farko. To a hadisin in ka ɗauke shi ka dube shi da kyau, ya baka abubuwa guda biyu. Na farko, ya hana ka ɗauki Juma'a ita kaɗai ka ware ta ka yi azumi. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan za ka yi azumi ranar Alhamis ka yi Juma'a ba matsala. In za ka yi, da ya ce za ki yi Asabar ne, ta ce a'a. Da ta ce eh, mafhum na hadisin yana nuna kenan da cewa za a barta ta ƙarasa Juma'a, kenan za ta yi Juma'a a yi Asabar ya halatta. To wannan shine hadisin farko. Sai aka samo hadisi shi kuma riwaya Imamu Tirmizi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana azumi ranar Asabar. Ya ce la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, kar ku yi azumi ranar Asabar in ba na farilla ba. To yanzu an ce kar ku yi azumi ranar Asabar in ba na farilla ba, to kun ga an samu matsala, ko ba haka ba? Can ya nuna in za ka yi Juma'a ka yi Asabar ba matsala. Wannan ya zo ya hana yin Asabar ɗin gaba ɗaya. To duk tattaunawan da malamai za su yi da sauran hadisan da za su kawo su bakin ɗin matsalar, to ƙarƙashin wayannan hadisai ne guda biyu. A za ku ga wasu suna maganganu sosai a kai. Wa'inda suka ɗauki hadisin farko sai suka ce hadisin da ya hana azumi ranar Asabar ya hana ka yi Asabar ita kaɗai ne, da za ka yi Juma'a ka yi Asabar ba laifi. Saboda haka sai suka ce in za ka yi Juma'a to za ka iya Asabar, saboda wancan hadisin farko. Wanda kuma suka ce ba za a yi azumin nafila ba ran Asabar kwata-kwata, suka ce hadisin da ya ce kar ku yi azumi ranar Asabar sai na farilla, to kaga hana azumi ya yi gaba ɗayan ba na farilla ba, sai suka ce ya rage wa wancan hadisin ƙarfi. Kenan wancan hadisi na farko ya hana ka ware Juma'a ita kaɗai ka yi azumi, amma in za ka yi Alhamis ka yi Juma'a, ina ta gane, to babu laifi. To Asabar fa, yanzu an cire Asabar a cikin wancan hadisin, an hana azuminsa. Wasu suka fahimci haka, ina ta gane. Don haka za ku ji malamai suna ba da fatawa biyu, mafi yawa kamar malaman Saudiya da sauran wasu malaman manya na duniya fa, za ka ji suna ba da fatawar cewa da yawa suna cewa, har malamanmu na nan ƙasan da yawa in ka bi midiya ka ji saurare su, za ka ji suna cewa idan wadda suke da fahimtar farko, idan za ka yi Juma'a ka yi Asabar, ya halatta ka yi Asabar. Amma wanda suka fahimta cewa ba a yin Asabar kwata-kwata, to sun fahimci wancan hadisin da aka ce kar ka yi Juma'a ita kaɗai, wato an hana ne mutum ya dinga yin ware wata ibada domin girmama ranar Juma'a, kamar yadda wasu suke girmama ran Asabar ko Ladi da ware ta da yin wata ibada. Allah ya sa muna fahimta. So da haka kenan hadisin abin da yake nufi, in dai za ka yi Alhamis, in dai za ka yi Alhamis ka yi Juma'a, to shi kenan. Amma ka ware Juma'a saboda girman Juma'a ka yi azumi, to an hana.
Ka ware ta ka dinga ibadan azumi saboda girmanta. Me ya karina da za ta nuna haka? Hadisin da ya ce kar ku ware ranar Juma'a don yin sallah. Wasu sukan ware Juma'a ne za su yi sallan dare saboda girmanta. To sai wasu suka fahimci hadisin yana hana ka ware Juma'a kawai don kana ganin girmanta ka dinga yin azumi, amma in za ka yi Alhamis ka yi Juma'a to babu laifi. Ina ta an gane. To Asabar fa an hana. Me dalili? Suka ce Larabcin baya ɗaukan tawili, domin ku duba la tasumu yawmas sabti, kar ku yi azumi ran Asabar. Idan da an tsaya nan za ka yi azumi gaba ɗaya ko na farilla ma ba zai yiwu ba kenan ko? To amma sai aka ce illa fi mafturi da alaikum, sai dai wanda aka farlanta muku. To da wannan suka ce duk azumin da ba na farilla ba to ba a yin shi ranar me? Ranar Asabar. Ko me falalansa ko me darajarsa, idan ya faɗo ran Asabar ba za ka yi azumi ba, sai dai in wannan azumin na farilla ne, kamar watan Ramadan, ko kuma mace ce ta sha ko kai ka sha saboda wani dalili na Ramadan, ramawa kake, kaga yanzu na farilla kake, ko na kafara, kaga duk farilla ne wa'annan. Amma ba su ba, suka ce ba a azumi ranar Asabar. Wannan daga cikin wayanda suke da wannan fahimta akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Kusan malamai suna ganin kamar shi kaɗai yake da fahimta, amma akwai malamai da yawa wanda su suna da wannan fahimtar. Akwai littafi Al-Mawsu'at ta fatawoyin malamai ne. Ina ga Nasiruddin Albani ya tattauna matsalan sosai a ciki, wanda in mutum ya nasu ya karanta da kyau zai ainihin gane ta. Daka ni a fatawata ba a azumi ranar Asabar in dai na farilla ne ba. In na ce a fatawata, kun san yanzu midiya da an ji magana sai a yanko sai a yi ta mai da martani. In na ce a fatawata ina nufin fatawan da na ɗauka a cikin fatawan malaman, don ni ban kai in yi fatawa ba. To na fi gamsuwa da fatawan da suka ce ba a yin azumi ranar Asabar kwata-kwata. Mun taɓa tattaunawa da wani, Arfa ta faɗo ran Asabar, sai ce falalanta ana yafe zunuban shekara da kuma mai zuwa da mai wucewa. Na ce na san tana da falala, amma tambayar tunda an ce kar ka yi na nafila sai farilla, tambayan da za ka yi to yanzu arfan farilla ce ko nafila? Ko me falalanta da in dai ba ta kai ba farilla ba ce to ba ta cikin wanda za a yi, ko ta faɗo ranar sai ka haƙura. Nasiruddin Albani ya kawo matsala, ya taɓa tattaunawa da wasu doktoci wato a nan wajen masallacin Madina, masallacin Annabi. Ya ba da labarin a cikin wannan littafi da na gaya muku ɗin. Ya ce da ya zo yana tattaunawa da su, yana tattaunawa da su, suka nuna lalle za a yi azumi Asabar inda za a haɗa da Juma'a. Ya yi ta kawo hujjojinsu da hujjojin shi, sai da ƙarshe can sai ce musu to bari ya tambaye su. Ya ce shin menene hukuncin azumi ranar sallah? Ana yin azumi ran sallah ko an hana? Ba ku ba da ansa ba. An hana, ko babbar sallah ko ƙaramar sallah ba a yi, ko? To me hukuncin azumi ranar Litinin ko ranar Alhamis? Sunna, ko ba haka ba? To idan sallah ta faɗo Litinin ko Alhamis, za ka yi wannan sunnan ko ba za ka yi ba? To me yasa ba za ka yi ba? Ai ga hadisan da suka nuna za a yi azumin sunna ne. Yanzu za ka saba musu kenan? Kun fahimci inda ya zo ya tsaya da malaman? Sai suka ce a'a, ai ga hani, an hana azumi ranar sallah. Sai ce to me bambancin idan Arfa ko Tasu'a ko wata sallah ko wata ta mai daraja ta faɗo ran Asabar? Can an ce a yi ta tana da falala, nan kuma an ce kar a yi azumi a wannan ranar idan ba farilla ba ce. To sai aka ce wannan ɗin ta faɗo ranar da aka hana. To me yasa ba za ka yi ranar sallah ba? Abinda zai hana ka yin ranar sallah wancan hanin, tare da cewa yin azumi Litinin sunna ne, Alhamis sunna ne, to abinda zai hana ka yin wancan azumin ranar sallah da ta faɗo wannan, shi zai hana ka yin wannan azumin da ya faɗo ranar Asabar don hanin yin Asabar.
To ya ce nan ne sai maganan ta ƙare daga tsakaninsu, ba su ce kome ba. Amma ina jin malamai da yawa suna cewa in dai za ka haɗa Asabar ko Ladi ko Asabar da Juma'a za ka iya yi. To ba na ce musu a'a, amma dai ni ba na yi ko ba na ba wani fatawan yayi. Ina ta gane, tunda fahimta ce ta malamai, da ka dubi abin da ka gamsu da shi. To ni na gamsu ba a azumin nafila ranar Asabar. Ƙari akan wannan, da ya tashi sai kawo hadisin, sai ya ce musu a cikin riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da ɓantare menene itace, kamar me ɓawon itace haka, liha'in, ka ɓantara ka tauna ka haɗiye ruwan don kar ya kasance kana azumi ranar Asabar. To ka tauna ko ba ka samu abinci ba, ka tauna ko da ɓantaren itace ka ci ka haɗiye ruwan don kar ya kasance ya nuna kana azumi ranar Asabar. Sai ce wannan maganan ka ɓantara ɗin wato ƙari ne akan me, akan ya ƙarfafa me, akan hanin ne. Hanin yana nuna hani ne mai ƙarfi. Na ta gane. To wasu suna raunana hadisin, wasu ce malaman ma sun ce munkar ne, amma gaskiyan magana akwai malaman da suka raunana hadisi, akwai wanda suka inganta shi, amma gaskiyan magana ya inganta. Amma sai ka karanta ilimin hadisi. Kun san malaman suna nan da yawa a media, akwai malaman hadisi, akwai malaman shari'a, akwai malaman lugal Arabiya. Wani abin da ya karanta daban, sai ya zo ya fada matsalar da bai da cikakken ƙwarewa a kai, sai ya ba da fatawa. Ina ta gane. To amma malaman hadisi da dama sun tabbatar hadisin ya inganta. Don haka tunda zai faɗo Juma'a da Asabar, ni abin da zan iya yi shi zan ce, in ka tambaye ni shi zan ce ka yi. Sai ka yi Alhamis, tunda dama azumin Alhamis sunna ne, kaga 8 ga wata. Sai ka yi 9 ran Juma'a, kaga daman Tasu'a sunna ne. 10, kaga abin nan me yake da suna, daman yinsa sunna ne, ya faɗo ran Asabar an hana, sai ka sha ruwanka ka wuce, ba mai tuhuman ka tunda daman ba dole ba ne. Amma masu saɓani aka yi sun ɗauka ba abun jayayya a ciki. Ni abin da ƙa'idan mai karantarwa, abin da ka gamsu da shi, ka kai gani in ka yi shi za ka shiga aljanna, shi kake ganin yake daidai. To ko da ko wannan saɓanin fahimtan, a ƙa'ida ta amanar ilimi za ka gaya mutane duk ɓangaren biyu, sannan ka gaya musu abin da kai ka gamsu da shi. Shikenan ka gama aikinka. A yi ko kar a yi, a bi ko kar a bi, wannan kuma ba aikinka ba ne. Ina ta gane. Shi yasa sau da yawa za ku ga lokaci za a yi ta maganganu a midiya, watakila ne maganan ta sau ɗaya na wuce, shi kenan. Dama abin da yake kanmu mu sauke abin da ke kanmu, abin da Allah sanar da mu shine amanar ilimi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A cikin littafin za mu shiga Kitabul Ilmi. Kitabul Ilmi, littafi a cikin ainihin Lulu wal Marjan. Mun gama Kitabul Qadari ko?